Amma annobar da aka yi a shekara ta 748 ta fara tun 742 daga yankin China, suka yi ta mutuwa, ta gangaro har sai da ta shigo ƙasashe a shekara ta 748 da 749. Abin ya tsananta ƙwarai da gaske, mutane dubbinai suke mutuwa a kullum. Makari zai da ta daga 10,000, 15,000, 20,000, haka a kullum ake mutuwa. Mu yanzu mutuwar percentage ɗin nawa ne? Ana magana 2 to 4. Amma su maganar da ake yi, yake cewa har ma maganar a sha magani ba ta taso ba. Ya ce saboda da zarar ta kama mutum rana ɗaya biyu ta gama da shi, ba maganar ma a kai shi ya sha magani ko a ce za a ba shi magani. A lokacin ta yaɗu ta bazu ko ina da ina, ce mutane suka riƙa mutuwa a Alƙahira da Masar, ce tsakanin mutum 10,000, 15,000, 20,000, a ce a kullum, fi kulli yau, a kullum wani adadin zai mutu. Ce sai da ta kai ko ina gurin wankan gawa ne, idan za a kai gawa sai an biya kuɗi a wanke, ya zanto ba a karɓar ma kuɗi. Yaushe za ka tsaya, za ka kai mai karɓar kuɗin gobe ba kai. Ya ce a rana ɗaya za a binne mutum 30, a lokaci ɗaya za a binne mutum 30, 40 a rami ɗaya. 30, 40 a rami ɗaya ake binne su saboda tsananin yawa. Annobar da za ta sa cutar idan ta kama mutum da ya tofar da yau jini zai tofar, sannan daga baya kama ihu kuma sai ya mutu. Aka zo abinci ya yi wuya, abinci ya yi tsada, kuma duk duniya, kaka ɗauka wani yanki banda wani yanki, duk duniya. Amma bilada jami'an, babu inda babu, sharqan wa gharban wa junuban wa shimalan, haka yake cewa, ya ce jami'a ajnasi bani adam, duk wani jinsi na dan adam sai da ta shafa. Yace ba jinsin dan adam ba kai, sai da ta shafi hatta kifayen da suke cikin ruwa, hatta dabbobin da suke daji, ce hatta tsuntsayen da suke sama, sai da suka riƙa mutuwa. Mun ga irin wannan? Ba mun ga irin wannan ba. Ta fara daga ƙasar China, ya ce haka suka riƙa mutuwa, wasu a cikin gidaddajinsu, wasu a gonakinsu, wasu suna kan abin hawansu, haka suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. Gawawwakinsu haka suka riɓe. To iskar da ta riƙa ɗiban abin ɗin gawawwakinsu ita ce ta riƙa yaɗa shi ƙasashe, yaɗa shi ƙasashen Uzbekistan, waɗanda su suke makotaka da China. Ce haka ta shigo su Istanbul, ƙasar Turkey, haka ta gangaro ta shigo Antakiya cikin ƙasar Sham, ƙasar Syria a yanzu, haka ta gangaro har ta shigo su Alƙahira. Aka yi ta mutuwa, aka yi ta mutuwa. Ce akwai sanda wasu za su fita sun ji matsowar annobar, su fita da niyyar za su gudu, a hanya su mutu. Kamar mutanen da ya ci cewa sun fita daga Jibalu Antakiya za su gudu, kafin su je ko ina suka mutu a hanya. Annobar da take yawo a iska, shi dan kurji zai fito wa mutum shikenan, da ya ga wannan kurjin shikenan kwanansa ya kare. Ce mutanen Cyprus, da suka ji labarin annobar, fita suka yi za su gudu, inda suka je sai suka samu ashe waɗanda har sun mutu ma, suka dawo garinsu a nan suka mutu. Kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, fa qala lahum Allah mutu.
Ba summa ahyahum a nan, aka karasa summa ahyahum. Waɗancan summa ahyahum daban, sun fita don gudun mutuwar, amma ƙarshe dai haka suka dawo kuma suka mutu. So an yi irin wannan. Littafin as-suluk na al-Maqrizi, mujalladinsa na 4, ya sifanta abin ya wuce biye da kake zato, har sai da ta kai da yake cewa makabartu suka cika, mutane sai dai su shimfiɗe gawawwaki a ƙasa, ba inda za ka binne su, ba abin da za a binne su. Gida guda idan aka mutu sai dai a riƙa ɗaukan makara ɗaya, ana ɗaukan mutum ɗaya a kai shi, a ba makara duk babu, duk sun ƙare. Ya ce haka mutane suka riƙa mutuwa. Maganar dukiya ta wayi gari, mutum zai zo ya kwashi dukiya, gidadaji, gidaddaji, dukiyoyi ba masu su, duk wanda zai ci gadon ya ƙare. Bayan wucewar wannan annobar wasu suka yi kuɗi, saboda an gama mace-macen, wasu sun bar dukiyoyi ga su nan, babu wani wanda zai ce nashi ne. Saboda haka yake cewa bayan an gama wasu suka kuɗanci, saboda babu mustahiqiha, ba masu cewa namu ne. Masu kuɗi suka dinga sadaka da dukiyarsu saboda sun san mutuwa za su. To a ciki abin da yake faɗa, yake cewa da wannan abin nan ta yi tsanani, bukukuwa ne wane ne, ya ce duk aka daina. Cewa matsalatil afrah wal a'ras min bainin nas, ce duk harkar bukukuwa da aurace auracen aure duk aka dakatar da su, babu yawanci ana mace mace magana bikin aure za a yi. Yake cewa falam yu'raf anna ahadan amila farahan fi muddatil waba, ba a ji labarin cewa akwai wanda ya daura aure a cikin wannan lokacin ba. Ce wala sumi'a sautu ghina, mawaka ba a ji wani mawaki ya buɗe baki zai waƙa ba, ba yake ta waƙa. Yace wa ta'attala al'azan fi iddati mawadi, kiran sallah baka ji a wasu wuraren, babu kiran sallah. Yace wa baqiya fil mawdi' al-mashhur bi adhan wahid, inda ya shahara ana kiran sallah din ne zaka ji ana kiran sallah kadai, duk sauran masallatai an rufe su, babu abin nan. Yace wa ghulqat aktharul masajidi waz-zawaya, aka rufe yawancin masallatai duk aka rufe su, da zawuyoyi na sufayi da ake haɗuwa a zikiri duk aka rufe. Yake cewa wastaqarra annahu ma wulida ahadun fi hadha alwaba illa mata ba'da yawmin aw yawmayn wa lahiqathu ummuhu. Shi abu ya zo ya tabbata duk yaron da aka haife shi a cikin wannan annobar, to bayan kwana ɗaya biyu zai mutu, kuma uwarsa za ta bi shi, za ta mutu. Wannan a tarihin wani al'umma aka yi,